Aisha Humaira da Rarara sun yi bajinta akan ibtila'in da ya faru a jihar Borno. Jihar Borno da ke arewacin Najeriya ta gamu da wani babban ibtila'i na ɓallewar wani tafkeken dam na ruwa wanda ya mamaye kusan dukkan jihar, ya yi awon gaba da dukiyoyin mutane da gidajensu har ma da rayuka. Ruwan ya kashe mutane da dama.
Malam, kusan rabin Maiduguri gaba ɗaya ruwa ya mamaye ta. Kuma ruwa fa ba wai iya kafarka ba, wani wallashi har wuyansa ruwa ya kai mar, wani ƙirjinsa, wani kunkuminsa. Dukka gidajen in ka gani a hotuna kaɗai sai hankalinka ya tashi. Wani wannan abin shi kenan ya karya shi kenan ya karye kenan. Duk don akwai abin da yanzu masu wanda suka ajiye kayan abinci, wani daga geron nan ko masaran nan ko dawan nan ko shinkafan nan ko gyaɗan nan, ruwa ya zo ya mata wannan shi kenan an gama, ya gama yawo shi. Wani ya rusa gidan ya tafi da gidan gaba ɗaya. Wani ƴaƴan ma sun tafi. Akwai wanda ɗazu na ji ana waya da yana cewa ƴaƴansa uku har yanzu ko ɗaya bai gani ba. Ƴaƴa uku ko ɗaya bai gani ba, ya ce kuma a cikinsu akwai ɗan shekara 12. Har makabarta ta tone. Akwai gidan zu da aka ce ya fi shekara nawa duk naman dajin ciki sun ɓalle sun gudu. Kadoji ne, damusohi ne, zakuna ne, duka gidan ya rushe, duk sun gudu sun bazama. Wani dam ne ya balle musu malam, ya mamaye garin gaba ɗaya. An ce ya kai shekara 30 rabansu da ganin irin wannan masifar. Ya balle sabuwar hanya. Hanya ya buɗe kawai. To wannan shine lokacin taimako, amma wai har yanzu wasu mu suna nan da kuɗaɗe a narke a gindinsu malam, ba sa iya taimakawa kowa da su. Ni ban sani ba, wai dukiya kan in ka tara ta in gari ya rikice kai ma ya zaka ka ci daɗin kuɗin? Ba sai ana zaune lafiya ba wata matsala ne sannan zaka ji daɗin kuɗi ba. To gari ya rikice ya burkice, kai ma ya zaka ka ji daɗin ta ina? To ma wa ma zaka kashe wa kuɗin? Me za ka kashe ka yi da su?
Jama'a ku duba fridge, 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 another fridge, another fridge. Look at another fridge there. Oh my God. Look at another fridge. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas abin da ya faru a jihar Borno ba ƙaramin abu ba ne, inda wannan abu da ya faru ya jefa jihar a cikin wani gagarumin tashin hankali, sakamakon yadda abubuwa da dama suka lalace. Wani yanzu a Borno idan ya je gidansa sai dai kawai ya tarar da filin gidan, amma ginin gidan tuni ya yi gaba, ruwa ya riga ya tafi da shi.
Yawun gwamna ya fito yana wai ruwa bai ci Borno ba. Tsakani da kai bawan Allah, yanzu kai gidanka aina yake? Duk wani ɗan Borno sai ruwa ya gama da Borno, kai babu inda ya rage. Babu ma inda ya rage, gaba ɗaya ya ci gwamnati house. Ni yanzu abin bakin ciki ma har makabarta ya tono. Ba abin da ya rage, ana magana saka wai banza. Nan fa post office ne, nan bola ne, nan post office, ku ga ruwa daidai nan.
A kasuwa wuyan mutane ba.
Duba inda ruwan nan yake gudu a jikin kafa na, sake zuwa yake, bai ma tsaya ba, kara zuwa yake. Dan Allah ku taya mu da addu'o'i, wannan abin ya fi ƙarfin mu.
Wannan da kuke gani labarai ne wanda jaridar Daily Trust ta wallafa cewa sama da yara 200,000 an neme su an rasa a Maiduguri, wato sun ɓata. Kuma waɗannan yara sama da su 200,000 gaba ɗayansu ana zargin cewa ruwa ne ya yi awon gaba da su, inda a halin yanzu ba a gansu ba, ba a kuma ga gawarsu ba. Wannan ba ƙaramin bala'i da tashin hankali ba ne, gawar yaran ma ba a gani ba, balle a yi musu jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Wannan kuma guri da kuke gani shine General Hospital Maiduguri, wato wani babban asibiti ne wanda yake a garin Maiduguri, shi ma gaba ɗaya ruwa ya cinye shi. Wanda akan wannan abin da mutane ke tambaya ma shine ina marasa lafiyan suke? Da wannan gagarumin ruwa ya kunno kai, ya aka yi da marasa lafiyan, ina aka kai su? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wannan ba ƙaramar jarrabawa ba ce da Allah ya jarrabi wannan jiha mai albarka ta Borno. Wannan al'amari dai gaba ɗaya ya faru ne a sanadiyar ɓallewa da wani ƙatoton dam ya yi, wanda ake cewa Alau Dam, wanda yake a Maiduguri. Shi ne ruwan da ya ɓalle ya kuma danna cikin gari, ya haddasa wannan gagarumin ta'adi da ɓarna wadda ba za ta misaltu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine garin Alo, garin Alo, Alau Dam. Yanzu abin da kuke gani, wannan ruwa ne yake hauka. Wallahi haukar da yake yi, gashi har hayaki yake yi yana fada. Wallahi wannan ruwan ba ƙaramin ruwa ba ne, ruwa ne na masifa wannan. Billahi azimu, idan ba wai Allah ba, ba wani mahalukin da ya isa ya hana wannan ruwan. Ba wani mahalukin da ya isa ya hana wannan ruwan. Kuna gani ruwan nan har fada yake yi, kun gani ko? Wannan shine garin Alau Dam. Alau Dam, ruwa da ya balle yanzu, wannan ruwan da kuke gani duk har cikin gari yake tafiya. Wallahi cikin gari wannan ruwan yake tafiya. Wannan abin sai Allah, kuma gwamnati ta yi iya daidai gwargwadon ƙarfinta, abin ya gagara ne.
Fitacciyar jarumar Kannywood Aisha Humaira a matsayinta na 'yar asalin jihar Borno, Maiduguri. Ma'ana ita dai tana zaune ne a Kano amma asalinta Borno. Don haka kai tsaye wannan ibtila'in ya shafi iyayenta, na jikinta, 'yan uwanta da dai sauransu. Don haka ta yi bayani a taƙaice akan yadda wannan ruwa ya ɓalle.
Akwai wani waje da ake kiran shi da Alau Dam a Maiduguri, shine babban wajen da kamar za a ce kamar tekun ruwa zan ce ko kogin ruwa, inda dai babban waje ne da ruwa yake taruwa mai tarin yawa a nan, wanda an mishi gate gate da dama wanda zai dakatar da shi kar ya balle ya samu damar shigowa cikin gari. To wani ibtila'i daga Ubangiji dai, wannan ruwan da ya taho da ba a san daga ina ba ne, dan an ce yana da linkin da kamar ko Kamaru ne ko ina ne, ba a ma dai san daga ina ruwan ya biyo ba, ya zo Alau Dam din ya cika, ya fi ƙarfin wannan gate gate ɗin da aka mishi, ya balle ya fara shigowa cikin garin Maiduguri tun shekaran jiya. Yanzu dai a taƙaice ya ci unguwanni da dama, ya ci gidaje da dama, mutane suna ta hijira daga unguwar su zuwa unguwannin da ruwa bai ci ba. Mutum yana da yan uwa wasu wuraren yakan kira su ya ji shin anguwan ku ruwa ya zo? Eh ya zo, a'a bai zo ba, sai mutane su je inda bai zo ba.
Don haka jarumar a karan kanta ta yi bajinta sosai ta hanyar ɗaukar nauyin kai tallafi daga jihar Kano zuwa Borno, wato tallafin kayan abinci da barguna na rufa da magunguna da dai sauransu. To Aisha Humaira dai tana tsaka da wannan hidima sai abokin hulɗarta, abokin aikinta, ko kuma a ce mai gidanta, wanda in dai ka gan shi za ka ganta, ita ma in dai ka ganta za ka gan shi, wanda shine Dauda Kahutu Rarara. Sai ya ce mata ta dakata daga taimakon da take yi, shi zai ɗora daga inda ta tsaya, kamar dai yadda za ku ji daga bakinta.
Duk da dai duk girman abin da za ka yi min, babu godiya tsakanina da kai, tsakanina da kai ya wuce kamar abu in zo ina maka godiya, tsakaninmu ya wuce haka. So amma dai a madadin yan jihar Borno wanda ka ba da tallafi saboda su, dole in fito in yi godiya a madadin su ba a madadina ba. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗa maka, wato Oga Dauda Kahutu Rarara. Sakamakon wannan iftila'in ruwa da ya faru, ya ina ta iyakacin ƙoƙari na wajen ganin na taimaka mutane da iya abin da Allah ya hore mun, ina ta yi tun jiya har zuwa da yau ɗin nan. To yanzu dai abin reshe ya juye da mujiya zan ce, saboda ya ce mun in huta haka, duk abin da ya kamata a yi a yi. Ya ba da tallafi da yawa da muke ta complain din babu bread, babu bread ma yanzu ya yi provided din bread na mutane dubu wani abu. Daga Damaturu ma aka sayi bread din aka aiko shi aka kawo Maiduguri, kuma an already ma an fara raba, kuma za a ci gaba da raba mutane har sai ya kare. Sannan kuma ya ba da go ahead din a sassiye kayan abinci a daddafa a wurare daban-daban, don dafa abincin ma ya fi ƙarfin wai a gidanmu ko a gidan yan uwanmu, dole sai mun nemi taimakon wasu daga waje, wanda already muna tada kwamitin da za su ci gaba da dafa abinci a ci gaba da fitarwa mutane a matsayin sadaka. Ya ce in yi ta yi har illa masha Allah zai iya yin shi. Ya ba da kuɗaɗe da yawa kuma ya ce in ina buƙatar more in mishi magana. So wannan ba abu ne na wasa ba, don haka a madadin 'yan jihar Borno ina matuƙar godiya a gare ka bisa wannan gagarumin tallafi da ka ba da da kuma daman da ka bani. Ka ce duk abin da ya kamata a yi, kai dai abin da kake buƙata a yi ta dafa abinci ko ta ina ana fitarwa ana baiwa mutane.